نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله: وفي الترمذي عن حسين بن المنذر الخزاعي رضي الله عنه قال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كم تعبد إلها؟ قال: سبعة، ستة في الأرض وواحدا في السماء. قال: فمن تعد لرغبتك ورهبتك؟ قال: الذي في السماء. قال: أما لو أسلمت لعلمتك كلمتين تنفعانك. فلما أسلم قال: يا رسول الله، علمني الكلمتين. قال: قل: اللهم ألهمني رشدي وقني شر نفسي. حديث صحيح. وزاد الحاكم في صحيحه: اللهم قني شر نفسي واعزم لي على أرشد أمري، اللهم اغفر لي ما أسررت وما أعلنت وما أخطأت وما تعمدت، ما علمت وما جهلت. وإسناده على شرط الصحيحين. وفي صحيح الحاكم عن عائشة قالت: دخل علي أبو بكر رضي الله عنه فقال: هل سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاء علمنيه؟ قلت: ما هو؟ قال: كان عيسى بن مريم يعلمه أصحابه. قال: لو كان على أحدكم جبل ذهب دينا فدعا الله بذلك لقضاه الله عنه. اللهم فارج الهم، كاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمني فارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك.
نعم.
وفي صحيح أيضا.
يا إسا يا إسا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بركة مدساك سادوا وانا مسلاتي مثال البركة، مسلاتي الإمام البخاري لكي نريجي زاكي a wannan gari na Kano a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 6 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 11 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Wabil as-Sayyib wa Rafi'ul Kalim at-Tayyib, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin أبو عبد الله محمد ابن أبي بكر ابن قيم الجوزية رحمه الله تعالى. Wannan shine darasin mu na 182 a cikin wannan littafi. Malam ya ce wa fi Tirmidhi anna Husayn ibn al-Munzir al-Khuzai radiyallahu anhu qala qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam: kam ta'budu ilahan? Qala: sab'a, sittatan fil ardi wa wahidan fis sama'. Malam ya ce ya zo a cikin Tirmidhi, wato Jami'ut Tirmidhi, anna Husayn ibn al-Munzir, cewa Husayn ibn al-Munzir al-Khuzai radiyallahu anhu qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce da shi: kam ta'budu ilahan, abun bauta nawa kake bautawa? Qala, sai ya ce: sab'a, abun bauta bakwai nake bauta, sittatan fil ardi, guda shida a bayan ƙasa, wa wahidan fi sama, ɗaya kuma a sama. Qala, sai manzo ya ce da shi: faman ta'uddu li raghbatika wa rahbatika, cikin su wanne ne kai tanadi domin kwaɗayinka da tsoronka? Qala, sai ya ce: allazi fi sama, wanda yake sama. Qala, sai ya ce: amma law aslamta, lalle da ka musulunta, la'allamtuka kalimatayn tanfa'anika, da na sanar da kai wasu kalmomi biyu da za su amfane ka. Falamma aslama, yayin da ya musulunta, kala, sai ya ce: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, allimnil kalimataini, ka sanar da ni waɗannan kalmomin guda biyu. Kala, manzo ya ce: ƙul, ka ce: Allahumma, ya Ubangiji, ya Allah, alhimni rushdi, ka kinsa min shiryata, wa qini sharra nafsi, ka tsare ni sharrin kaina. Malam ya ce: hadithun sahihun, hadisi ingantacce.
Wani hadisi kamar yadda malam ya ce yana cikin Jami'ut Tirmidhi, kuma hadisin Husayn ibn Ubayd ibn Khalaf al-Khuzai ne, wato mahaifin Imran ibn Husayn. Saboda haka anan akwai kuskure da shi mawallafin yayi da ya kirawo shi Ibn al-Munzir. Sunan baban shi Ubayd, sunan kakan shi Khalaf, kuma dan wato kabilar Khuza'a ne, al-Khuzai ne. Saboda haka wannan wahami ne da shi mai littafin ya fada cikinsa, kuma ba nan ba kawai, a wasu ma littattafan nasa ya ambace shi da irin wannan suna Husayn ibn al-Munzir, kamar da yake cikin littafin sa Madarijus Salikin da kuma Tariqul Hijratain. Mahaifin Imran ibn Husayn shine Husayn ibn Ubayd ibn Khalaf al-Khuzai, ya musulunta daga ƙarshe a hannun ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wani hadisi an rawaito shi akan wato bayanin dalilin musuluntarsa. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Wasu daga cikin malamai da dama sun rawaito wannan hadisi, kamar Tabarani ya rawaito shi a cikin littafin Al-Mu'jam al-Kabir. Amma akwai rauni a cikin salsalar wannan hadisin. Ba kamar yadda shi Ibn Qayyim ya ce hadisi ne sahihi ba. A cikin sanadinsa akwai wani da ake kira Shabib ibn Shayba At-Tamimi Al-Basri. Shabib ibn Shayba At-Tamimi Al-Basri, wannan za'ifi ne, mai rauni ne. Sannan kuma wannan ruwayar Hassan Al-Basri ce daga Imran ibn Husayn. Shi Imran ibn Husayn shine mai hadisin, yana ba da labarin yadda mahaifinsa ya musulunta. To wanda ya ruwaito shi daga Imran ibn Husayn shine Al-Hasan Al-Basri. Al-Hasan Al-Basri bai ji hadisi daga Imran ibn Husayn ba, saboda kaga akwai datsewa a cikin isnadinsa. Saboda haka akwai illa guda biyu a cikin isnadin. Illa na farko, rawun da yake da rauni shine Shabib ibn Shayba at-Tamimi al-Basri. Sannan illa ta biyu, al-inqita, datsewar sanadi tsakanin Al-Hasan al-Basri da Imran ibn Husayn. Saboda haka hadisi ne wanda yake mai rauni. A shi kansa Tirmidhi da ya ruwaito shi ya sifanta shi da Hasanul Gharib. Hasanul Gharib, Gharib bai da shi wani isnadi sai wannan isnadin sa ƙwaya ɗaya tak shine wannan isnadin. Saboda haka kaga zai wahala a inganta shi. Akwai ruwayar da ta musuluntar shi Husayn, wanda a karatunmu na baya mun ambace ta, kuma shi ma malam ya ambace ta, amma ya kawo ta da lafazin wazadal Hakim, wanda ita wata ruwaya ce daban ba wannan ba. Amma ka ce wazada kamar kana nufin waccan ruwaya ce aka ƙara wani abu a cikinta, da ita kuma ruwaya ce mai cin gashin kanta, za mu ambace ta a nan gaba, wanda ita ta tabbata. To akwai abubuwan da wannan ruwaya ta zo da su wanda babu a wancan, akwai abin da wancan ruwaya ta ambata wanda babu a wannan. Saboda haka kaga ba za su haɗu su tashi junansu ba, kowanne yana cin gashin kansa. Da a ce sun ƙunshi abu guda ɗaya ne, sun ƙunshi wasu abubuwa da suka shafi ita addu'ar. Ita addu'ar, abin da ya zo a wannan ruwayar shi ya zo a wancan ruwayar da za mu faɗa ta gaba, shine Allahumma alhimni rushdi wa qini sharra nafsi. Wannan ita addu'ar ta tabbata. Za mu ga hadisin yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi shi Hussein, mahaifin Imrana, ya tambaye shi cewa abun bauta nawa yake da shi waɗanda yake bauta masa. Sai ce shi yana da guda shida, guda bakwai, shida a ƙasa, ɗaya a sama. Yana nufin ɗaya a sama, yana nufin Allah subhanahu wata'ala, saboda duka Larabawa, mushrikan Larabawa duka sun yarda da cewa akwai Allah. Wal in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah. Allah ce in ka tambaye su waye ya sama da ƙasa, su ce Allah ne. Saboda ka sun yarda akwai Allah, kuma sun yarda shi ne ya halitta sammai da ƙasa, shi ya halicce su, shi ya halicci duk wani abu da aka halitta, sun yarda da wannan. Amma duk da haka suna ganin kai tsaye ba za ka iya kaiwa ga Allah ba, ba za ka iya cimma buƙatarka a wajen Allah ba sai ka yi kamun ƙafa da wasu, wanda su waɗannan su ne za ka bautawa, a gurinsu za ka roƙa, su kuma su karɓo maka, su kawo maka daga Allah. Amma kai ba za ka iya cewa Allah yi min ba.
Sai dai ka ce waɗannan su yi maka, su kuma su karɓo daga wajen Allah ya abin nan. Saboda su suke bauta ma gumaka, waɗanda suke cewa waɗannan gumaka wato suna ishara ne zuwa ga mala'iku, mala'iku kuma ‘ya'yan Allah ne mata. Shi za ga suna sa musu sunayen mata, Manat, Al-Uzza, Allat da sauransu. Za ga cewa suna kiransu da sunaye irin na mata, Na'ila, Isaf da sauransu. Saboda a gurinsu mala'iku mata ne, suna mala'iku mata ne, to waɗannan allolin kuma suna ishara ne zuwa ga mala'iku. Don haka suna bauta ma waɗannan ne don su kusantar da su ga Allah subhanahu wataala, su samu shafa'a ta hannunsu. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Sai ce ba ma bauta musu sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wataala. To saboda sun yarda akwai Allah, amma kuma wani suke bautawa ba shi ba, ko suna bauta ma wasu tare da Allah. Shine faɗar Allah, wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum bihi illa hum mushrikun. Yawancin su ba sa yin imani da Allah face sun hada da shirka, ba sa imani da cewa akwai Allah face kuma sun yi shirka wajen bauta masa. Sun yi imani da shi ta fuskar rububiyya, amma kuma ta fuskar uluhiyya sun hada wani da shi a wajen bauta. Don haka shi wannan ya ce yana da abin bauta guda bakwai, shida duka a nan ƙasa suke, saboda yana da wurare daban-daban da ya je daddasa waɗannan gumaka. Kuma za ka ga duk masu bautar gumaka za ka suna da wannan ta'addud na gumakan. In yana da gidaje biyu, uku, ko ina yana da abin da yake ajiyewa yana bautawa. Duk waɗanda suke bautar wasu gumaka haka za ka samu cewa ba wai ɗaya yake da shi ba. Za ga cewa yana da wani a gida, a gidan ma yana da wani a ɗaki, yana da wani a falo, sannan yana da wani a ofis, sannan yana da wani a jaka in yayi tafiya, saboda kai ya da zango kuma ba shi da abin bauta, saboda haka zai sa shi a jaka yana yawo da shi. Saboda haka suna da wannan. Don haka shi yana da guda shida, yana da guda shida a ƙasa, sai kuma guda ɗaya wannan a sama yake. Kaga fitira ta ɗan adam cewa Allah subhanahu wataala a sama yake. Saboda haka yana da wani guda ɗaya, yana da wani guda ɗaya a sama. Shi yasa Allah ya tashi ba shi tsoro, yakan ba su, yakan gaya musu, amintum man fis sama an yakhsifa bikum al-ard fa idha hiya tamur, am amintum man fis sama an yursila alaykum hasiban fasata'lamuna kayfa nadhir. Ce kun amince cewa wanda yake sama ya kisfe ya juyar da ƙasa da ku, saboda haka sai ku ganta kawai tana ta tangal-tangal da ku? Ko kun amince wanda yake sama ya aiko muku da iska mai ɗauke da duwar watsu ko tsakunkuna na azaba? Fasa ta'lamuna kaifa nadhir. Ba da jimawa ba za ku san yaya sakamakon gargaɗi na yake. To kaga Ubangiji sai yake musu gargaɗi da abin da suka yarda a fikirar su cewa haka yake. Allah subhanahu wataala a sama yake. To shine nan sai ya tambaye shi, faman ta'uddu li raghbatika wa rahbatik. Gashi dai guda bakwai ne da kai, wane ne ka shirya daga cikin su wanda in kana kwaɗayi a gurinsa za ka yi kwaɗayi, in kana tsoro shi za ka nema ya tsare ka, cikin waɗannan gumakan guda bakwai da kake da su? Ya san dai waɗannan na ƙasa duk shi ya sassaƙa su, ko shi ya kwaɓa su, ko shi ya je siyo su a kasuwa, kuma ya san cewa ba su taɓa kare kansu ba, ballantana su kare shi. Wannan duka masu bautar wani Allah sun san cewa wannan da abin da suke bauta bai taɓa kare kansa ba. Duk wani abu da zai zo ya faru, in gobara za a yi za ta cinye da shi, in ruso za a yi zai rufe shi, in sata ne za a iya sace shi. Saboda ka ba wani abu da ya taɓa tsinana wa kansa. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Allah shine mai karewa, shi ba a kare shi. To amma wannan shi ake karewa. Don haka sun san cewa in bala'i yayi bala'i, wannan abun ba zai cece su ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana ce, qul ara'aytakum in atakum azabullahi aw atatkum as-sa'a aghayra Allahi tad'una in kuntum sadiqin, bal iyyahu tad'una fa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun.
Allah ce qul ara'aytakum, bani labari, in atakum azabullahi, in azabar Allah ta zo muku, aw atatkum sa'a, ko alkiyama ta zo, kuka shiga tashin hankali, kuka ga bala'i, a ghayra Allah tad'una in kuntum sadiqin, wani za ku kira ba Allah ba inda gaske kuke? Bal Allah ce ba haka ba ne, ba za ku kira kowa ba, iyyahu tad'una, Allah kaɗai za ku kira, ba za ku kira wani ba, Allah kawai za ku kira. Wa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a, in ya ga dama yayi muku abin da kuke roƙonsa, kuke neman ya yaye muku in ya ga dama. Wa tansawna ma tushrikun, ku manta abin da kuke haɗa Allah da shi. Saboda haka in bala'i yayi bala'i sai su manta da duk wani abin da suke bauta ba Allah ba, sai ka ji Allah kaɗai suke kira. Wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idza massakum ad-durru fil bahri, idan wani bala'i ya same ku a cikin teku, a cikin kogi, dalla man tad'una illa iyyah, duk wanda kuke bauta sai ya bace muku, ba za ku taba kawo shi a rai ba sai Allah kaɗai. Falamma najjakum, in ya kuɓutar da ku, ya kuɓutar da ku zuwa sarari, aradtum, sai ku bijire masa, ku koma ku ci gaba da abin da kuke na bijirewa Allah, na bauta ma wani Allah. Allah yake cewa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barr faminhum muqtasid wama yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Ubangiji ya ce idan igiyar ruwa mai kamar duwar watsu ta kere su a cikin ruwa, sai su dawo suna kiran Allah mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsantsanta addinin gare shi, sai su manta da abin da suke kira ba Allah ba. Wannan ɗabi'a ce ba wai tashi shi kaɗai ba, duka wani mushriki haka yake, duk da tarin abubuwan da yake bauta waɗanda yawa sunaye daban-daban, yayin da ya ga bala'i yayi bala'i, to ba zai kira kowa ba sai Allah. A cikin hadisin da Imam Nasa'i da waninsa suka rawaito, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fathu Makka, Annabi ya buɗe Makka, ammana an-nasa illa arba'a, sai ce ya ba wa mutane, wato ya amintar da mutane duka, ya yafe wa kowa banda mutum huɗu da mata guda biyu, mutane guda huɗu da mata guda biyu. Daga cikin hudun nan akwai Ikrima ibn Abi Jahl, akwai Abdullah ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, akwai wanda ake kira Maqis ibn Subaba, sai na wai zai tuna min na huɗu. Akwai Abdullahi ibn Khatal, yau Abdullahi ibn Khatal, sai Ikrima, sai kuma Maqis ibn Subaba, sai kuma Abdullahi ibn Abi Sarh. Waɗannan maza su huɗu su aka ambaci sunayensu a ruwayar. To shi Abdullahi ibn Khatal sai ya zanto ya je an je an same shi, ya annabi ya ce in kun same su ku kashe su, ko da kun same su sun riƙe abin nan, sun riƙe rigar Ka'aba, walau kanu muta'alliqina bi astaril Ka'aba, wanda sun kankame rigar Ka'aba. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shiga masallaci mai alfarma ba a ƙyale shi? Ce to waɗannan ko sun kankame rigar Ka'aba, sun riƙe rigar Ka'aba, ko ku ƙyale su, uqtuluhum, ku kashe su. Saboda haka sai suka je suka samu shi Abdullahi ibn Khatal yana riƙe da rigar Ka'aba, sai suka kashe abin nan, suka kashe shi. Wannan ya kashe shi a Amr ibn Hurayth, Sa'id ibn Hurayth shi ya kashe shi, a wata ruwaya ce Ibn Mas'ud ya kashe shi. Sannan shi kuma Abdullahi ibn Sarh ya je ya ɓoye a wajen Sayyidina Usman, saboda ɗan uwan Sayyidina Usman ne min ar-rida'a, sun sha nono ɗaya da Sayyidina Usman.
Sai Sayyidina Usman ya bashi mafaka. Bayan akwai ruwa da take nuna matarsa ta je ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa afuwa, sai gudu ya tafi wajen Sayyidina Usman. Shi kuma wane ne ɗin? Kafin Ikrima. Maqis ibn Subaba, shi kuma aka mutane suka same shi a kasuwa suka kashe shi. To shi Ikrima shine sai ya gudu, ya je ya samu ruwan jirgin ruwa ya shiga, zai gudu ya yi hijira. Yana shiga sai iska ta taso, guguwa, jirgin ruwa ya fara kaɗawa. To shikenan sai aka yi shela a cikin wannan jirgin ruwa cewa la tad'u alihatakum, akhlisu, la tad'u alihatakum hahuna fa innaha la tunajjikum. Ku tsarkake addu'ar ku yau, kar ku sake ku kira allolinku a yau, ba za su amfane ku ba. Saboda jirgi ya fara kaɗawa, ya fara tambal tambal, ce ba kada wani ya kira wani gunki, ya kira Allah shi kaɗai. To shine sai Ikrima ibn Abu Jahl sai yake cewa, a wani in dai ya zanto a cikin ruwa, in lam yunajjini min al-bahr illa al-ikhlas fala yunajjini fi al-barri illa hu. In dai a cikin ruwa babu abin da zai tsirar da ni daga wannan ruwan sai ikhlasi, wato tsantsanta bauta ga Allah, to na tabbata a waje ma babu abin da zai kuɓutar da ni sai wannan. Sai alkawari ya ce, Allahumma inna li alayka inna laka alayya ahdan in afaitani min hadha an atiya Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa adha yadahu fi yadi fa inni la ajidannahu afuwan karima. Yace, ya Allah, na yi maka alkawari in har ka kuɓutar da ni daga wannan yanayin da nake ciki, na yi maka alkawarin zan je in sami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in sanya hannuna a nashi, ma'ana in masa mubaya'a, zan same shi mai afuwa ne mai karamci. To shine da jirgi ya samu, aka samu ya tsaya, shine ya fita ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi musuluncinsa. To a shahid shine yadda su da kansu a cikin bala'i ba sa tuna kowa sai Allah. Har a yi shela a jirgi cewa kiran wani gunki bai halatta ba a yau, Allah kawai za a kira mu. Saboda ka yi to me amfanin zamansa yana bauta ma wani Allah in dai har in ya shiga bala'i babu abin da zai kuɓutar da shi sai Allah? To ya kamata in ya fito ma ya ci gaba da bautar Allah. To daga nan ya musulunta, ko musulunci sai ya zanto mai amfani. Fa abla fil islam bala'an hasana, ya zanto ya shiga an yi yaƙe-yaƙe da shi masu yawa, an yi yaƙe-yaƙe da shi masu yawa, kuma ya taimaki addinin musulunci a gurare daban-daban. A shi Abdullahi bin Sarh, shi Sayyidina Usman ya zo da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wa ayi mubaya. Annabi ya bari sai da aka gama abin da za a gama, wanda za a kashe aka kashe shi, wanda za a yafi aka yafi masa, sai ya zo da shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya Rasulullahi, baya Abdullah, ce ya ma'aikin Allah, ka yi wa Abdullahi mubaya. Annabi ya daga kansa sai ya ki masa. Ya sake cewa ya Rasulullahi, baya Abdullah, har sau uku. Sai ana ukun Annabi sallallahu alaihi wasallam sai masa mubaya. To shine sai yake cewa sahabbansa, alaysa fikum rajulun rashid? Cikin ku ba wani mai wayo? Lokacin da kuka ga na ƙi masa mubaya'a, ɗayan ku ya tashi ya kashe shi. Suka ce, ya Rasulullah, ai ba mu san abin da yake ranka ba. Ya Rasulullah, ba mu san abin da ke ranka ba. Halla aw ma'ta ilaina bi ainika? Ya Rasulullah, me yasa baka dan yi mana nuni da idanka ba? Annabi yake sai ya ce da su, ma yakunu li nabiyyin an takuna lahu kha'inatul a'yun. Ba zai yi ba annabin Allah ya zanto yana da ido mai ha'inci. Saboda haka shi ta haka ya haye. To shine a nan ya tambaye shi, wa man faman ta'uddu li ragbatika wa rahbatika, Wa kake shirya, wanne ne kake shiryawa domin kwaɗayinka, a lokacin da kake kwaɗayin a baka wani abu, wa rahabatika, da lokacin da kake tsoro kake fatan a tsare ka daga wani abin da zai cuce ka. Shine ya ce allazi fis sama, wanda yake sama. Dama wanda ita ce aqida ta musulunci, cewa babu wanda zai kare ka daga abin da zai cuce ka. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. In Allah ya shafe ka da wata cuta, babu mai yaye maka sai shi. In ya nufe ka da wani falalarsa, ba kuma mai iya kare wannan falalar. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka a musulunci daman Ubangiji subhanahu wataala shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai kariya, shine ba mutum kariya. Ko da kaga a zahiri wani ya zo ya taimake ka, sanadi ne, Ubangiji shi ya turo shi, shi ya turo shi ya zama sanadi wanda zai taimaka maka, amma mai yin shine Allah. To shine ce amma law aslamta, amma wannan harafi ne na abin da na taukid, kamar ala, yadda ala take haka yake. Wace amma law aslamta, tabbas da zaka musulunta, la'allamtuka kalimatayn tanfa'anika, da na koyar da kai kalmomi da su amfane ka. Falamma aslama qala, lokacin da ya musulunta sai ya ce, wato sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, allimni alkalimatayn, sanar da ni waɗannan kalmomi guda biyu. Qala qul allahumma alhimni rushdi wa qini sharra nafsi. Ce ya Allah, ka kinsa min shiriyata, kuma ka tsare ni, ka tsare min sharrin kaina. Ash-Shawkani alaihi rahmatullah yake cewa hadha alhadith min jawami'il kalimi annabawiyya. Wani hadisi yana daga cikin wato hadisan da suka ƙunshi kalmomin Annabi sallallahu alaihi wasallam dunkulallu, takaitattu, masu ma'anoni da yawa. لأن طلب إلهام الرشد يكون به السلامة من كل ضلال. Domin mutumin da ya nemi a tsare shi daga a kinsa masa shiriya, to wannan kinsa shiriya tana kunshe da a kare shi daga dukkan wani bata. Idan Allah ya kinsa wa bawa shiriyarsa, to ya ba shi kariya ne daga kowane irin bata. Kowane abu na bata da zai samu gurbin zama a zuciyarsa ba, tunda Allah ya kinsa wa zuciyarsa shiriya. Sannan wal isti'azatu min sharri nafs yakunu bis salamati min ghalibi ma'asi Allah subhanahu wa ta'ala. Yace kuma neman tsari daga sharrin kai, mutum ya cuci kansa da kansa, zuciyarsa ta kitsa masa abin da ba daidai ba. Idan mutum ya samu tsarin Allah daga wannan, to ya samu tsarin Allah daga fadawa daga yawancin saban Allah. Domin yawancin saban Allah zaka samu soye-soyen zukata ne, abin da zuciya ne take so, ita za ta saƙa wa mutum ya yi abin da yake saban Allah ne don ya biya wa zuciyar shi buƙatarta. To idan Allah ya tsare mutum daga sharrin kansa, wato abin da zuciyarsa annafsul lawwam, annafsul ammaratu bisu, nafsinsa wacce take masa umarni da mummunan abu, Allah ya tsare shi daga wannan, to shikenan ya samu kuɓuta daga fadawa cikin abin da yake saban Allah ne. To kaga wannan addu'a ta ƙunshi samun shiriya daga Allah subhanahu wata'ala, wanda shiriya ta kishanci bata, don haka mutum zai kuɓuta daga fadawa cikin bata. Sannan kuma ta ƙunshi neman kariya daga fadawa cikin saban Allah, domin fadawa cikin saban Allah yana zuwa ne ta hanyar bin abin da zuciya take so, bin abin da annafsul ammaratu bisu'i take so. To shine a nan ma da ya ce wa zadal hakimu fi sahihihi. Hakim ya ƙara a cikin ingantaccen littafinsa, littafinsa shine al-Mustadrak. Allahumma qini sharra nafsi, Allah ka tsare ni sharrin kaina, wa azim li ala arshadi amri, ka bani azama, ka bani ƙarfin gwiwa akan mafi shiriyar al'amarina.
Allahumma ighfir li ma asrartu wa ma a'lantu. Allah ka gafarta min abin da na ɓoye da abin da na bayyana na laifuka. Wa ma akhta'tu wa ma ta'ammadtu, da abin da na yi na kuskure da abin da na yi na ganganci. Wa ma alimtu wa ma jahiltu, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Mala ya ce wa isnaduhu ala shart ash-shaykhaini, sanadin wannan hadisi bisa sharadin Bukhari da Muslim ne. Wannan hadisi kamar yadda ya faɗa, Hakim ya rawaito shi, Imam an-Nasa'i ya rawaito shi a cikin Sunan al-Kubra, Amal al-Yawm wal Layla. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad, haka nan Ibn Hibban ya fitar da shi, haka nan Tabarani, Ibn Abi Shayba, Tahawi fi Sharh Mushkil al-Athar, Al-Qudai fi Musnad al-Shihab. Malamai da dama sun fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne wanda yake sahihi. Ibn Hibban ya inganta shi, Ibn Hajar a cikin Kitabul Isaba ya inganta shi. Hadisi ne wanda yake tabbatacce. Hadisin yadda yake, kamar yadda yake cikin Musnad, cikin Mustadrak na Hakim, a nan ya takaita shi. Hadisin Imran ibn Husayn ne, cewa daga babansa, babansa ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kafin ya zama musulmi. Ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam qabla an yuslim, kafin ya zama musulmi. Sai yake cewa sai yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa me zan faɗa? Wato ya nemi Annabi ya gaya masa abin da zai faɗa bayan ya zo gun shi kafin ya bar shi. Sai Annabi ya ce da shi, ka ce: "Allahumma qini sharra nafsi wa azim li ala arshadi amri." Allah ka tsare ni sharrin kaina kuma ka bani ƙarfin gwiwa akan mafi shiryar al'amarina. Ya ce ka faɗi wannan. To sai ya faɗi wannan. Da ya bar gurin, Allah sai ko ya kinsa masa shirya. Bayan wani lokaci ya dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musulunta. Sai ce, "Ya Rasulallah, yanzu bayan na musulunta kuma me zan ci?" A can baya ya gaya masa addu'a da zai yi, "Allahumma qini sharra nafsi, sannan wa azim li ala arshadi amri." To yanzu bayan na musulunta kuma wace addu'a zan yi? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, sai ka ce: "Allahumma qini sharra nafsi wa azim li ala arshadi amri, اللهم اغفر لي ما أسررت وما أعلنت وما أخطأت وما عمدت وما علمت وما جهلت." Haka take, haka lafazin yake a cikin Mustadrak na Hakim. Sai Annabi ya ce da shi, to ka ce: "Ya Allah, ka tsare ni sharrin kaina kuma ka bani ƙarfin gwiwa akan mafi shiryar al'amarina. Sannan Allah ka gafarta min ma asrartu, abin da na ɓoye na laifi, wa ma a'lantu, da wanda na bayyana, wa ma akhta'tu wa ma ammattu, da abin da na yi na laifi bisa kuskure da wanda na yi bisa ganganci, wa ma alimtu wa ma jahiltu, da abin da ban sani ba, da wanda na sani na laifi da wanda ban sani ba." To shine wannan shine hadisin. So wannan hadisi ne sahihi. Kun ga shi ma yana nuna cewa mahaifin Imran shine Husayn ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya musulunta. Sai dai kissar ba ita ce wadda ta gabata ba. Ita wannan kissar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato ya tambayi Annabi ne ya gaya masa abin da zai faɗa lokacin da ya zo tafiya. Annabi ya koya masa wannan addu'a da ya ce ka je ka faɗi wannan: "Allahumma qini sharra nafsi wa azim li ala arshadi amri." Ce ka je ka yi wannan addu'ar. To ya tafi bai musulunta ba. Daga baya kuma bayan ya musulunta ya dawo ce, to ya Rasulullah, yanzu kuma bayan na musulunta bai zan ci gaba da faɗa? Annabi ya nanata masa waccan addu'a da ya gaya masa ta farko, sannan ya ƙara masa da wadda yanzu shi ma da yake cewa zadal hakimu: Allahumma qini sharra nafsi wa azim li ala arshadi amri, Allahumma ighfir li ma asrartu. Ya Allah, ka gafarta min abin da na ɓoye, wato laifuffukan da na yi a ɓoye wanda ni da tsakanina ne da kai kawai, wani bai sani ba, ni da kai kawai na san na yi wannan laifi, to Allah ka gafarta min wannan abubuwa da ni na ɓoye. Sannan wa ma a'lantu, da wanda na yi a bainar jama'a, laifukan da ba ni kaɗai ba, mutane ma da yawa sun sani ko wasu sun sani ban da kai, na yi shi a fili, to Allah ka gafar ka yafe min. Sannan kuma ma akhta'tu, da wanda ne bisa kuskure wanda ba ganganci ne ba, Sannan wa ma ta'ammattu, da wanda kuma na yi bisa ganganci, ina sane na yi shi. Sannan da abin da na ɓoye, abin da na sani laifi ne na yi laifin, kuma da wanda ba ban san laifi ba ne na yi. Kaga wannan addu'a ce wadda ta ƙunshi abubuwa da yawa. Addu'a ana buƙatar naci. Daga cikin naci a cikin addu'a shine maimaita abu ɗaya da salo daban-daban. Idan muka kula cewa kowane abu a nan da ya faɗa, sauran sun shiga ciki. In ya ce ma asrartu wa ma a'lantu, duk sauran sun shiga ciki. Sauran abubuwan da ya roƙa duka cikin abin da ya bayyana da ko wanda ya ɓoye, akwai na kuskure, akwai na ganganci, akwai wanda ya sani, akwai wanda bai sani ba. Kaga duk sun shiga. Amma ya sake cewa wa ma akhta'tu wa ma ta'ammadtu, da wanda na yi kuskure da wanda na yi da ganganci. To wanda yayi na kuskure da wanda yayi na ganganci, akwai na ɓoye, akwai kuma na bayyane, akwai wanda ya sani, akwai wanda bai sani ba. Kaga shi ma duk zai shi, duk sauran za su shiga ciki. Haka nan wa ma alimtu wa ma jahiltu, da abin da ban sani, da abin da na sani, da abin da ban sani ba. A cikin abin da yayi na laifi wanda ya sani, akwai na ɓoye, akwai na sarari. Haka ne, akwai wanda ya da gangan, akwai wanda ya kuskure. Kaga duk sun shiga ciki. Saboda haka kowace gaba za ta ƙunshi sauran. To amma saboda ana son ka naci wajen addu'a, sai ka riƙa sarrafa maganganu iri-iri, duk za su kai ma'ana ɗaya. To Allah yana son wannan, saboda yin addu'ar taka shi kansa zikiri ne, ambatan Allah ne, domin ƙasƙantar da kai ne gaban Allah subhanahu wata'ala da nuna buƙatunka. Saboda haka za ka faɗa, za ka kuma nanatawa, za ka kuma faɗa, ka kuma nanatawa. A yi cikin wannan abu da kake kuma lada kake samu a gurin Allah. Saboda haka ko da abin da ka roƙa a lokacin bai samu ba, to ba za ka tashi haka nan ba. Saboda haka ka tara wasu tattalin lada ne, baka san amfani da za su yi maka bara da gobe kiyama. Shi yasa wasu daga cikin bayan Allah, wasu daga cikin malamai suke cewa wani lokaci in Allah yana son bawa ma sai ya jinkirta karɓar addu'arsa, saboda ya yawaita addu'ar shi kuma ya yawaita masa ba ladansa, ya yawaita addu'ar, ya yawaita ladansa. Shi yasa ba a so bawa yana garaje. Yana daga cikin abin da ke hana a karɓi addu'ar bawa ma garaje. Ka riƙa ganin kai ka daɗe kana addu'a nan shiru. To in dai kana jin haka a ranka, to kana rufe wa kanka ƙofar karɓar addu'ar ka kenan. Duk sanda za ka riƙa addu'a kana jin cewa fa kai na fa daɗe ina abin nan, ko wata addu'a za a sake mu, ka gaya masa, ka riƙa cewa kaza, ai ina faɗa wannan, ma'ana canji yake so. Eh, amma na addu'a ka riƙa cewa rabbana atina fi, ai wanda ina faɗar ta, ma'ana wannan ya daɗe yana faɗa ba ta yi masa amfani ba. To kaga alamar cewa bai gamsu ba cewa wannan addu'ar da yake tana samun karɓuwa. To kuma addu'ar mumini ba ta faɗuwa haka nan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yastajibu li ahadikum ma lam yasta'jil. Allah yana karɓar addu'a ɗayan ku matuƙar bai yi garaje ba. Sahabbai suka ce, me garaje ya Rasulullah? Ce da autu falam ya Rab, da autu falam tastajib. Ya Ubangiji, na roƙe ka baka an samu ba har yanzu. Saboda haka ba a san garaje. Kai dai kawai kai ta addu'arka. Sanda Ubangiji zai ansa maka kuma shi kuma shi yake ga dama. Wa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a. Saboda haka watakila zai jinkirta maka saboda dalili. Annabi Ayyub shekara 18 ya cikin rashin lafiya. Ba zaune yake haka nan ba, addu'a yake yi.
Mai sanyi ne, sanyi.
Sai za ka bani mishi ka ce a bani kawai.
Ga mara sanyi.
Wai ba shi kawai. Ya isa, ya isa, ya isa. Saboda haka garaje yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawowa Ubangiji subhanahu wata'ala ya Ƙi karɓar addu'ar bawa, tunda fa inna Allah la mukraha lahu. Shi yasa ba a cewa Allahumma ighfir li in shi'ta, Allahumma arhamni in shi'ta. Ka ce Allah in ka ga dama ka yi mun, in ka ga dama kar ka yi mun. Dama ba mai matsa, akwai mai matsawa Allah? Ba mai matsa masa. Sannan ya ce wa fi sahihil Hakim an Aisha ta qalat دخل علي أبو بكر رضي الله عنه فقال: هل سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاء علمنيه؟ A cikin Sahihul Hakim, littafin ingantaccen littafin Hakim, daga Aisha radiyallahu anha qalat, tace: dakhala alayya Abu Bakr radiyallahu anhu, Abu Bakr ya shigo inda nake, faqala, sai ya ce: hal sami'ti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shin hal sami'ti min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam du'a'an 'allamanihi, kin ji wata addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya min? Qultu: ma huwa? Sai Aisha sai ta ce: menene? Kala, sai ya ce: kana Isa ibn Maryam sallallahu alaihi wasallam yu'allimu ashabahu, Isa dan Maryam yana koyar da sahabbansa. Kala, ya ce: law kana ala ahadikum, Isa yake cewa da a ce ala ahadikum, ɗayanku a kansa akwai jabalu zahabin dainan, wato bashi da yake kwatankwacin dutse, wato kwatankwacin Dala da Gwauron Dutse, ce ba zinare ne nake bin sa mai wannan girma. Fada Allah bi zalika, sai ya roki Allah da wannan addu'ar, laqadahu Allahu anhu, da Allah ya biya masa. Allahumma farijal hammi, ya Allah mai yaye damuwa, kashifal ghammi, mai yaye bakin ciki, mujiba da'watil mutarrina, mai ansa addu'ar wanda suke matse, rahmanad dunya wal akhirah, ya mai rahmar duniya da lahira, wa rahimahuma, mai jin kan duniya da lahira, anta tarhamuni, kai ne zaka ji kaina, farhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwaka, ka ji kaina da wata rahamar da za ta wadatar da ni daga rahamar wanda ba kai ba. To wannan shine hadisin da ya ɗauko a cikin littafin Mustadrak na Hakim. Banda Hakim, Al-Bazzar ya fitar da shi a cikin Musnad, haka nan Tabarani a cikin Kitabud Du'a da wasu daga cikin malamai. Wataƙila cewar da ya yi fi sahihil Hakim, wani zai ɗauka cewa hadisi ne da ya inganta. Hadisi ne da yake bai inganta ba, hadisi ne na ƙarya. A cikin sanadinsa akwai wanda ake kira Al-Hakam ibn Abdullahi ibn Sa'ad Al-Aili. Al-Hakam ibn Abdullahi ibn Sa'ad Al-Aili, Imam Ahmad yana cewa ahadithuhu kulluha mawdu'a. Hadisan wannan mutumin da ya rawaito wannan hadisi, Imam Ahmad ya ce hadisansa duka na ƙarya ne. Haka na Ibn Ma'in ya ce laysa bi thiqa. Haka nan Abu Hatim ya kira shi kazzab, maƙaryaci. To shi wannan maƙaryacin shi ya rawaito wannan hadisi. Saboda hadisi ne na ƙarya, ɗan jabo. Shi Hakim ya kawo shi a cikin littafinsa da ya kirawo Mustadrak ala Sahihaini. A ƙarshen hadisin shi Hakim sai yake cewa: hadha hadithun sahih ghayra annahuma lam yahtajja bil Hakam ibn Abdullah al-Aili. Sai ya ce wannan hadisi ne sahihi, amma Bukhari da Muslim ba su kafa hujja da shi al-Hakam dan Abdullah al-Aili ba. Sai ya ce abin da saboda haka shi yana ganin hadisin sahihi ne, ko da kuwa shi wannan mutum baya cikin Sahih Bukhari da Muslim. Shine shi Zahabi da yayi wa littafin talkhisi sai yake cewa al-Hakamu laysa bi thiqa, al-Hakam ɗin nan ba amintacce ba ne. Yana mai masa da martani da ya ce hadisi ne sahihi. Saboda haka hadisi ne wanda yake ba mai kyau ba, hadisi ne wanda yake maudu'i. Shi Ibn al-Qayyim wala Allah bai bi diddigi ba, ya dogara kawai da cewa al-Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak kuma ya inganta shi, tare da cewa cikin al-Mustadrak na Hakim Akwai hadisai da dama waɗanda suke ba su inganta ba, wasu masu rauni, wasu masu rauni sosai, akwai ma waɗanda suke ba na ƙarya kamar wannan, da cewa ba wai cancan yawa suka yi abin nan ba, ba wai su suka fi yawa a cikin littafin ba, amma dai suna da yawa, suna da yawa, wanda ya sa littafin sai ya koma baya-baya. Wa kan bihi tasahulun hatta warad fihi manakir wa mawdu'un turad. Da su yake cewa yayi sassauci a cikin littafinsa da yawa, zamanto a cikin littafinsa akwai hadisai masu rauni sosai, akwai ma waɗanda suke na ƙarya, inji Suyuɗi. Ce akwai ma hadisan ƙarya waɗanda ake watsi da su. To daga cikin irin hadisan da shi Suyuɗi nan yake faɗa su ne irin wannan hadisin da aka kawo. Na san waɗanda ake bin su bashi za su ji daɗin hadisin. Amma aka koma karatunmu na baya can, mun kawo addu'o'i da wanda ake bi bashi. Sai a koma karatuttukan baya a laluba. Akwai waɗanda suke saya, amma dai wannan in dai ba a gurin 'yan kwashe-kwashen nan za ka ɗauko shi ba, na san 'yan kwashe-kwashen nan suka faɗarsa a ce ga wata falala. To amma mu nan mukan zauna mu bi maganganun malamai akan kowane hadisi, ba wai daɗinsa kawai za sa mu ce ya yi mana ba, shi kenan bara mu yaɗa shi. Ba wanda ba zai so wannan hadisin ba, hadisi ne mai daɗi. Aka ce ka ci bashi mai yawa haka, kuma Allah zai taimaka ka biya, ba sai a ci cin bashi ba. Ana karanta wannan hadisi ana samu ana biya. To sai hadisi mai tsawo da na abin nan, za ka karanta ko in ci gaba? Za ka sai ka karanta ko?
وفي صحيحه أيضا عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: هذا ما سأل محمد ربه: اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجتي وتقبل صلاتي واغفر خطيئتي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة، آمين. اللهم إني أسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه ودرجات العلى من الجنة، آمين. اللهم إني أسألك خير ما آتي وخير ما أفعل وخير ما بطن وخير ما ظهر والدرجات العلى من الجنة، آمين. اللهم إني أسألك أن ترفع ذكري وتضع وزري وتصلح أمري وتطهر قلبي وتحسن فرجي وتنور لي قلبي وتغفر لي ذنبي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة، آمين. اللهم إني أسألك أن تبارك لي في نفسي وفي سمعي وفي بصري وفي روحي وفي خلقي وفي خلقي وفي أهلي وفي محياي وفي مماتي وفي عملي، وتقبل حسناتي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة، آمين. وفي صحيحه أيضا.
Ya isa ka. Shi ma wani hadisin daga Mustadrak na Hakim ne, hadisin Ummu Salama. Hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau ta fuskar isnadinsa, kuma ya ƙunshi addu'o'i masu tsawo, masu daɗi. Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Mu'jam al-Kabir da Al-Mu'jam al-Awsat da isnadi mai kyau. Haka nan Al-Hakim ya fitar da shi kamar yadda ya faɗa, haka nan Al-Baihaqi ya fitar da shi ta hanyar Hakim a cikin littafinsa Ad-Da'awat al-Kabir. Yake cewa an Ummi Salama an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Ummu Salama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadha ma sa'ala Muhammadun rabbah, wannan shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roki ubangijinsa. Wata addu'a da yayi ba a faɗi munasabar ta ba, alama dai wata addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta, wai sanar da ita Ummu Salama, ita kuma aka ji daga wajenta. Yake cewa Allahumma inni as'aluka khairal mas'ala, ya ubangiji ina roƙonka wato abin roƙo mafi alkhairi ko roƙo wanda yake mafi alkhairi, wa khairar du'a'i, ina roƙonka mafi alkhairin addu'a, wa khairar najahi, ina roƙonka mafi alkhairin cin nasara, Wa khairal amali, ina roƙonka mafi alkhairin aiki. Wa khairal thawabi, ina roƙonka mafi alkhairin lada. Wa khairal hayati wa khairal mamati, ina roƙonka mafi alkhairin rayuwa kuma ina roƙonka mafi alkhairin mutuwa. Wa thabbitni, ka tabbatar da digadigaina. Wa thaqqil mawazini, ka nauyaya ma'aunaina na lada. Wa haqqiq imani, ka tabbatar da imanina. Wa warfa darajati, ka ɗaukaka matsayina. Wa taqabbal salati, ka karɓi sallata. Waghfir khati'ati, ka yaye mun kuskure na ko laifina. Wa as'aluka ad-darajat al-ula min al-janna, ina roƙonka matakai mafi ɗaukaka na aljanna. Amin, Allah ka karɓa. Wannan gabar farko ta addu'ar kenan, ƙare da amin, Allah ka karɓa. Ga duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙi alkhairin abubuwa da yawa, alkhairin abin da zai roƙi Allah subhanahu wataala, alkhairin addu'a da zai yi, Allah ya bashi dacewa da mafi alkhairin roƙo, ya roƙi abin da yake shine mafi alkhairi a rayuwarsa ta duniya da lahira. In zai addu'a, yayi addu'ar da tafi kowace alkhairi a rayuwarsa ta duniya da lahira. Ya roƙi Allah cin nasarar da tafi kowace a duniya da lahira. Ya roƙi Allah aikin da yafi kowanne mafi alkhairin aiki wanda zai yi wanzu ko da bayan mutum ya mutu, aikinsa zai wanzu, wanda Allah ce wal baqiyatus salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Saboda ayyuka na kirki waɗanda mutum zai yi su wanzu a bayansa su ne mafi alkhairi a wajen Ubangiji. Sannan wa khairal hayati wa khairal thawabi, da mafi alkhairin lada, mafi alkhairin lada da Allah yake bawa bawansa akan biyayya da zai masa. Mafi alkhairin lada da Allah zai bawa bawansa shine aljanna wanda ta ƙunshi ganin Allah subhanahu wataala. Da aka ce aljanna, daga cikin ni'imomin aljanna mafi kolowar ni'ima ita kuma ita ce ganin Allah. Ce ina roƙon Allah aljanna, in ka faɗi haka to wanda ya ƙunshi ganin Ubangiji. To saboda daga cikin abin da bawa yake dacewa da shi a cikin aljanna shine ganin Allah. Ganin Allah kuma shine a'zamu ni'matil janna, ni'amil janna. Babu ni'imar da ta kai shi aljanna. Wa khairal hayati, da kuma rayuwar da tafi kowace alkhairi, rayuwar da za ta cika da biyar Allah subhanahu wataala, rayuwar da za ta cika da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da aiki da koyarwarsa, da kaucewa hanyar shedan da yaƙar hanyar shedan, rayuwar da za a cika ta da ayyukan alkhairi. Wa khairal mamati, da mutuwa da tafi kowace alkhairi, mutum ya mutu akan biyar Allah subhanahu wataala, ya cika da kalmar shahada, ya cika yana abin yarda a gurin Allah. Wanda ita ce mutuwar da tafi kowace mutuwa, ta zo wa mutum yana kalmar shahada, ya koma ga Allah yana karɓaɓɓe a gurin Ubangiji. Wa thabbitni, ka tabbatar da digadigaina. Wato a nan duniya Allah ya tabbatar da digadigansa akan da'ar Allah subhanahu wataala. Sannan a lahira, abin nan a kabari, Allah ya tabbatar da digadigansa wajen ansa tambayoyin da za a yi masa. Haka nan a lahira Allah ya tabbatar da digadigansa akan siraɗi, ya zanto ba zai zame ba. Sannan wa thaqqil mawazini, ka nauyaye ma'aunaina na ayyukan lada yake nufi. Wato ma'aunai na ayyukan lada in sun yi nauyi mutum ya tafi aljanna. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wanda duk ma'aunansa suka yi nauyi, to waɗannan su suke samun babban rabo. Babban rabo shine ka samu abin da kake so, ka kuɓuta daga abin da baka so, shine babban rabo. To wanda yake samun babban rabo shine wanda ma'aunansa suka yi nauyi. To akasin wannan shine su ƙi nauyi. Me zai sa su ƙi nauyi? Ya zanto ayyukan laifuffuka sun rinjaye su. Suna man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Saboda haka waɗanda ma'aunansu suka yi saka yau, to waɗannan su ne suka yi asarar kawunansu. Don haka in ya ce ya nauyaya ma'aunaina, to ka san na lada ake nufi. Da shi ma'aunin lada shi ke nauyi a tafi aljanna, ko ya yi saka yau ya ƙi nauyi a tafi wuta. Allah ka kiyashe mu. Wa haqqiq imani, ka tabbatar da imani na. Wato imani na ya zanto imani ne na haƙiƙa, wato imani ne na gaske, ba wai dan haƙiƙa ba.
Imani ne na gaske. Yawanci haƙiƙ imani kamar da ɗan mai imanin haƙiƙa, to kafirci kenan. Wato ya zanto imani ne na gaske, imanin da babu shakka a ciki, babu tababa, imanin da babu shirka a cikinsa, imanin da yake haɓaka ba yake raguwa ba. Warfa darajati, ka ɗaukaka darajata. Aljanna daraja daraja ce, wata kan wata. Mafi ƙololuwar aljanna ita ce alfirdaus. Wata ƙabbal salati, ka karɓi sallata, ka karɓi sallata. Don karɓar aikin bawa alama ce ta cewa a gurin Allah subhanahu wata'ala shine takawa ne. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Waghfir khati'ati, ka gafarta min laifina. Wa as'aluka ad-darajat al-ula min al-janna, ina roƙonka wato matsayi na ƙololuwa a aljanna. To wannan ita ce gaba ta farko cikin wannan addu'a da Ummu Salama ta ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi. Wanda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.